Malam, a cikin bayanin da ka ɗauko cewar ana so a samu malami ko malamai da tsoron Allah nan wurin ma malam, kuma gashi dama an ambaci su malamai su ne masu tsoron Allah.
Haka.
Malami idan ba ya sa tsoron Allah ba, sai dai ya yi ƙoƙari ya bi, saboda za ka ga yanzu an zo an ce nan a bar abu, maybe in aka juya can gefe ana iya samun kuma can an ce ana iya yin wannan abu.
Haka.
To sai ka ga idan wannan malamin ya zo ya ce a yi abu ga dalilin shi, sai ɗayan in yana da haushi da shi, yana jin haushi ko wani abu, sai ya zo ce a to ai dama an ce kaza, kuma sai yana so ya inkari bayan ya san abin da wancan malamin ya faɗa na farko gaskiya ce kuma ya dace malam. To ban san wani abu malam ka hango a cikin wannan tattaunawa ba. Lambar da za a turo mana da saƙonni suna ta shigowa ita ce 08037011169, 08037011169. Saƙo ne kawai za a turo mu malam domin mu karanta masa. To malam, gaskiya akwai wannan matsala ta inkari ɗin.
Shine ai duk ya koma kan musu ne. Duk ya koma kan musu. Kaga ka cikin Diyal Ahkam na Abdullahi bin Fodiyo, Allah jikin shi.
Amin.
Yake cewa in ka ga mutane suna yin abu wanda yake haramun ne amma an samu saɓani a cikin malamai game da haramcin shi, ka ƙyale su.
Idan mutum ya ga
Mutane na yin wani abu haramun ne amma an samu saɓani wurin haramcin shi. Wasu malamai suna cewa halal ne, wasu kuma suna cewa haram ne.
Na'am.
Ya ce ka ƙyale mutanen, balle ma makaruhi. Haram ne aka samu saɓani tsakanin malamai, ka ƙyale mutane akan shi maimakon canja su, balle kuma a ce abu makaruhi. Wato mai babu aula ka ƙyale mutane. Ya ce me? Da mutane maratib imaninsu daban-daban ne. Kai mutum shi kaɗai imanin shi kan ƙaru ya ragu. Saboda haka in ka ce za ka ɗora mutane a kan martaba a'la, ya ce za ka wahala ka wahalar, don ba za ka taɓa iya ba. Saboda haka ka koyar ma mutane haramun muttafaqun ala tahrimihi, kada su yi muttafaqun ala tahrimihi, ku tsaya akan ma uttifiqa alaihi. Amma in ka tsananta a ma ukhtilifa fihi, to za ka wahala ka wahala, maimakon kuma za ka yi wata ɓarna. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Shine al'amru wan nahyu bi diddihi. I'tasimu, ku haɗe, umurni ne, wala tafarraqu hani ne. Saboda haka in umurni da hani da akasin umurni ya zo, taukidi ne, ya ƙara kuma nuna istimrar, ya ci gaba. Misali, muna zaune nan, sai na ce mu tashi, to za mu yi miƙewa sai kuma mu zauna. Ba dai mun A mun tashi dai ai umarnin mu tashi, mun tashi.
Mun tashi mun zauna. Mun tashi.
To amma inda zan ce mu tashi kada mu zauna, shine umarni da kuma hani da akasin umarnin. Mu tashi kada mu zauna, to ba mu da ikon zama.
Na'am.
To Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kakku rabu. To yau in ka zo akan Muharram mukhtalafun fihi ka raba al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai kayi zunubin da muttafaqun ala haramun.
Na'am.
Duk wanda ya raba al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba shi ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ran tashin kiyama zai ce suhqan suhqan liman baddala ba'di. Saboda haka mutane ku kiyayi, ku guji wurin gyara al'umma kuma ku raba ta. Sannan ku batta akan abun nan in dai abu ittafaqu alaihi. In kawai abun da ake inkari, abun da aka yi ittifaqi haramun ne, ittifaqi shirki ne, ittifaqi makaruhi, ittifaq makaruhi ne, to shi ma zaka iya tsawatawa.